Ko ka san cewa yawan yaran da yunwa ta kashe a jihar Katsina kaɗai a watanni 6 na farkon shekarar nan sun ninka yawan yaran da yunwa ta kashe a Gaza a tsawon wannan lokaci ninkin ba ninkin? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ya ƴan uwa, akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in tattauna yau, wanda kuma ya kamata dukkaninmu mu lura da shi, kuma lalle ne kowannenmu ya tsaya ya yi tunani, yaya zan ɗau mataki in tabbatar da cewa irin wannan rashin imani da rashin tausayi da bala'i bai ci gaba da faruwa a ƙasata ba. Akwai rahoton da ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières, waɗanda suke taimakawa a wurare waɗanda ake fama da bala'i, wato suka fitar. Kuma wannan ƙungiya reshenta na Najeriya, wato Médecins Sans Frontières, su ne suka fidda wannan rahoto kimanin makonni 2 da suka wuce, ranar 26 ga watan Julai, wato watan da muka baro na wannan shekarar da muke ciki. A cikin wannan rahoto sun fidda alƙaluman yawan yaran da suka mutu a asibitocinsu na jihar Katsina. Suka ce a iya watanni 6 na farko na shekarar nan, daga watan Janairu zuwa watan Yuni na shekarar nan da muke ciki, yara 652 ne suka mutu a asibitocin Médecins Sans Frontières da suke Katsina a dalilin cutar yunwa. Wannan ba ƙididdiga ba ce, ba kintace ba ne, ba wai bincike aka yi aka yi kintace ba, a'a, wannan fa yara ne da cutar yunwa ta kama su, aka ɗauko su aka kawo su asibiti, suka mutu a asibiti. Wannan asibitin suna da sunayen yaran nan da adireshinsu da sunayen iyayensu da hotunan yaran da suka mutu, yara 652 a cikin wata 6 a iya jihar Katsina. Kwatanta wannan da abin da yake faruwa a Gaza. Kuma dalilin kwatance na ba shine in kaskantar da abin da yake faruwa a Gaza ko in ce matsalar da ake ciki a Gaza ba ta da girma ba. A'a, matsalar da ake ciki a Gaza tana da matuƙar girma. Rashin imanin Benjamin Netanyahu da Isra'ila ya kai matuƙa, kuma rashin imanin ƙasashen Turawa akan Gaza ya kai matuƙa. Amma idan ka duba a watanni 6 na farko na shekarar nan da ake magana, ƙididdigan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na nuna cewa waɗanda aka tabbatar sun mutu a dalilin yunwa a Gaza kimanin mutum 74 ne. Ba na ƙididdiga nake magana ba, a waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta tabbatar da cewa sun mutu a dalilin cutar yunwa a Gaza mutum 74. Wannan da manya da yara da maza da mata ake magana. A jihar Katsina mutum 652 iya yara, ba a maganan manya da iyayensu, ba a maganan waɗannan, iya yara ne ake magana, 652 sun mutu. Kaga kenan in ka ɗauki diddigar, wato bayanan sahihai tabbatattun waɗanda aka tabbatar sun mutu a Gaza dalilin yunwa, in ka kwatanta da iya na jihar Katsina, za ka ga cewa yawan waɗanda suka mutu a jihar Katsina iya yara ya ninka na Gaza wajen so tara. So tara, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so tara. Kuma wannan, kamar yadda na gaya muku, bai haɗa da ƙididdigar manya da suka mutu a jihar Katsina ba. Kuma wannan iya maganar jihar Katsina muke yi. Ita Médecins Sans Frontières tana maganan cewa a wata 6 na farkon shekarar nan ɗin, a iya jihar Katsina an kawo asibitin ta kimanin yara 70,000 wanda cutar yunwa ce ta kama su aka kawo su asibitinta. Ta ce a ciki kuma ta tadda cewa kimanin 10,000 a cikinsu cutar ta ci jikinsu yadda har sai da aka kwantar da su a asibiti. To a cikin 10,000 da ta kwantar ne 652 suka mutu. Wannan ba a maganan na Zamfara, ba a maganan na Sokoto da Kebbi, ba a maganan na sauran ɓangarorin Najeriya wanda rashin tsaro ya daidaita kamar su Borno da Yobe, Wasu ɓangarorin Adamawa, ba a maganar Benue da Plateau, ba a maganar waɗansu ɓangarorin Niger da Nasarawa, inda nan ma cutar yunwa take ɗaiɗaita yaran mutane. Kai, ba a ma maganar sauran jihohin Najeriya, tunda ba iya maganar rashin tsaro ba ne ya kawo dalilin wannan mace-macen da ake fama. Rashin tsaro na ciki, amma ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan shine manufofin da gwamnatin Shugaba Tinubu ta aiwatar na cire tallafin naira da cire tallafin man fetur, matakan da suka wato sanya farashin abinci da kayan masarufi suka yi gwauron zabi, wanda ita Medecins Sans Frontières tana magana cewa ta gudanar da bincike, ƙididdigar tana nuna cewa a jihar Katsina kashi 90% na dukkan gidaje a jihar Katsina sun samu raguwa a yawan abincin da suke samu su ci daga lokacin da ta yi ƙididdigan, wato in ka kwatanta da baya. Kenan in abinci so uku kowane gida yake ci a jihar Katsina misali kafin wannan manufofin na Shugaba Tinubu, to a cikin waɗannan wato gidaje 10, tara sun rage daga uku, kila an dawo biyu in ma ba ɗaya ba. Kuma wannan matsalar ba iya jihar Katsina ba ce. In ka duba za a ga a jihar Sokoto akwai dubbai na yara waɗanda suke fama da cututtukan yunwa, musamman yaran 'yan gudun hijira. Haka a Katsina, haka a Kebbi, haka a sauran jihohin da na lissafo masu fama da cutar wato rashin lafiya. Amma idan ka kwatanta, duk da cewa rashin imanin da ake a Gaza ya wuce misali, mutum 74 ne suka mutu, manya da yara, waɗanda aka tabbatar dalilin cutar yunwa a cikin wata 6 na farko na shekarar nan. A Katsina yara 652 iya yara. Za a ga uwa tana riƙe da ɗanta, gashi nan yana kuka, yunwa za ta kashe shi, tana gani a hankali zai yi ta ramewa, ya yi ta ramewa, ya zama kamar ƙwarangwal. Sannan kaga jikin ya kumbura, cikin ya kumburo, ya yi wani turtsitsi. Har yunwa ta kashe ɗan arewacin Najeriya, musulmi ko Kirista, kuma muna zaune muna kallo. Gwamnan jihar Katsina an gan shi yana ta kuka lokacin mutuwar Buhari. Ban ce bai dace a yi wa mutuwar Buhari kuka ba. Ta ina ran Buhari ya fi na yaran nan 652 da suka mutu a Katsina? Me yasa aka fi jin tausayin shi fiye da su waɗannan yaran? Waɗanda ba za su iya nema ma kansu abinci ba, ba za su iya nema ma kansu magani ba. Menene laifinsu? Laifinsu kawai shine ba 'ya'yan sarakuna ba ne su, ba 'ya'yan gwamna ba, ba 'ya'yan kwamishinoni ba, ba 'ya'yan 'yan majalisa ba. Laifinsu shine iyayensu ba su yi karatu ba. Laifinsu shine iyayensu ba sa social media, ba za su iya fitowa ba, san meye social media ba, za su iya fitowa su ce ga halin da muke ciki ba. Yara 652, kaga kenan kowane wata aƙalla yara 100 suna mutuwa. Kullum aƙalla yara uku ne suke mutuwa a iya Katsina. Kuma in ka bincika za a ga cewa Zamfara ma haka ne in ma bai fi haka ba. Sokoto, Kebbi, Katsina haka ne in ma bai fi haka ba. Nasarawa, Niger haka ne in ma bai fi haka ba. Benue, Plateau haka ne in ma bai fi haka ba. Borno, Yobe da wasu ɓangarorin Adamawa da Taraba haka ne in ma bai fi haka ba. Dukkan ɓangarorin jihohin Najeriya. Gwamnoninmu da gwamnan Katsina da sauransu, kowa na sharholiyarsa, suna bukukuwansu, suna mitin ɗinsu, suna shan shayi kamar ba abin da ya faru. Mu kuma muna nan muna tattauna wace ce ta yi aure, wace ce ta ce me a wannan podcast, wane ne ya sa wani irin kaya, wane ɗan wasa ne ko ɗan menene ya yi hatsari, wane mawaƙi ne ya ce menene. ‘Ya'yanmu suna mutuwa kawai saboda ‘ya'yan talakawa ne, ba mu lura ba. ‘Yan uwa, kada fa mu manta, yaƙi fa ake a Gaza. Sojoji ne guda na wata ƙasa tare da taimakon manya-manyan ƙasashen yamma na duniya suka je suke zabga rashin imaninsu a Gaza, suka yi shingaye, suka kewaye ƙasar baki ɗaya, suka hana abinci shiga. Amma duk da haka, yawan 'ya'yanmu da suke mutuwa ya ninka yawan mutanensu da suke mutuwa dalilin yunwa wajen so tara. Wannan wani irin sakaci ne?
Wane irin rashin tausayi 'yan siyasan mu suke da shi? Yanzu a ce duk rashin imani da rashin tausayin Benjamin Netanyahu, 'yan siyasar Najeriya sun fi shi? Ka duba dai gwamnatin Hamas, ƙasashen Turawa suna ta cewa gwamnatin 'yan ta'adda ce, ƙasa kaza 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 kaza, amma gwamnatin Najeriya ƙawarsu ce. Sai dai da alama 'yan Hamas sun fi 'yan siyasar Najeriya tausayi da jin kan mutanensu. Ta'addancin 'yan Isra'ila ya gaza ta'addancin waɗannan 'yan iskan su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauran ƙananan 'yan iska waɗanda suka zo suka gagari 'yan siyasanmu. An bi su ana lallamin su. Mu ne gwamnatin tarayya ce take kafa kwamiti ta lallaba ta je gurinsu tana nema a yi sulhu da su. Mutanen da rashin tausayinsu da rashin imaninsu har nema yake ya ɗara na Benjamin Netanyahu. Ta yaya za a ce abincin da bawan Allah ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, ɗan wata 6 zai ci ya gagara, yunwa ta yi masa irin wannan kisan da yunwa take wa yara? Wannan alƙaluman na yawan yaran da suka mutu a watanni 6 na farko na shekarar nan ake magana. Aƙalla yara 3 a kullum, aƙalla yara 100 a kowane wata a iya jihar Katsina. Kuma in ba a ɗau mataki ba, a yau ɗin nan da nake wannan maganar, aƙalla yara 3 za su mutu ko ma sun riga sun mutu. Jiya sun mutu, gobe ma kuma za su mutu in ba a ɗau mataki ba. Kuma in muka yi wasa, daga yadda ƙididdigar take nunawa, yawan yaran da za su mutu a watanni 6 na biyu na shekarar nan sai ma sun fi na bayan. Kaga iya Katsina, in ka haɗa jihohin arewa 19, kai ƙididdigan cewa yara 3 suna mutuwa dalilin yunwa a kullum, kaga kusan yara 57 ake magana a kullum ta Allah. Yara nawa kenan a mako? Nawa kenan a wata? Ta ina yawan yara waɗanda ba su jo ba su gani ba suna mutuwa haka a dalilin sakacinmu, kuma mu ce wai za mu zauna lafiya, za mu samu ci gaban tattalin arziki, za mu samu karuwa a Najeriya? Ta ina, ta yaya? ‘Yan uwa, dukkaninmu ya kamata mu tashi mu faɗaka, mu tabbatar wannan magana ta yaɗu, ta kai kunnen Tinubu da muƙarraban shi. Lalle mu ga an fito, gwamnati ta fara raba abinci, musamman a ɓangarorin ƙauyuka waɗanda yunwa take ɗaiɗaita su, 'ya'yanmu suna mutuwa. Gwamnatin tarayya da gwamnoni, lalle ku tashi mu ga kun ɗau matakai.
Yau na ta saki mara a gaba ba don komai ba saboda wata magana, wasu maganganu da nake son mu tattauna da ku. Na yi tafiya, akwai abin da ya shige min doko kuma ma ya tarwatsa min lissafi. Na je ƙasashe da yawa, na ga yadda ake wulaƙanta Najeriya. Wato na fuskanci cewa matsalar Najeriya kamar wasu matsaloli ne guda uku. Zan ba ku labarin ɗaya daga ciki wanda ni akan kaina ya faru. Matsalolinmu, shugabanninmu. Abu na biyu, yahu yahu kudu. Abu na uku, Fulani. Abin da ya sa ban sa Fulani a farko ba, saboda Fulani a iya Najeriya suka tsaya. Duk iskancin da suke yi ba su taɓa tsallakowa Dubai ko Saudiya ko ina ko Turai sun tafi sun je sun yi kidnapping ba. Amma hakan ba shi yake nuna cewa abin da suka aikata ba abu ba ne mai kyau. Ni wannan abubuwan da ya faru da nake son tattauna a kai, wato abu ne wanda ya faru akan kaina, wannan akan kaina. Bayan rufe kamfani na da kamar wata 6 haka, so akwai wasu barayi na gwamnati wanda suna ɗaya daga abin da ya taɓarɓara Najeriya da arzikin Najeriya. Wallahi babu abin da ake a Najeriya sai waƙa cika tashi. Bayan rufe kamfanin nan nawa, tun da suka lura cewa ai wannan kamfanin an juya kuɗi, a magana ake ta billions ba miliyan ba. To wannan sai ya sa suka koma gefe, sai suka yi zaton ko ina mu'amala da irin wayannan mutanen barayin gwamnati. Kawai sai aka fara kawo min hari. Ina wani maganar na tsallaka na koma wani. Na fuskanci ƙalubale a wata shiga Saudiya da nai, kawai don na ce daga Lagos na taso.
In kun ga abin da aka haska sai da suka yi, ba komai ba, mutuncin ya riga ya gama zubewa a ƙasa. Sannan Dubai da zan shigo daga Saudiya, na nemi biza na shigo. Wallahi a airport ba wanda ya ce min kawo bizaki. A nan airport na Dubai, za ku yi mamaki, ba wanda ya ce ina bizaki, ballantana ma a je ga magana wani bincike ko kuma wani abu makamancin wannan. To duk ku share wannan. Irin yadda mu muka zama, muka mai da kanmu kaskantattu kenan. Zan ba ku labarin abin da ya faru da ni, abin da ya faru bayan rufe kamfani na, bayan hankalin barayin ya dawo kaina. Sai ina kwance wata rana a Lagos, ina kwance akan gadona, kawai sai ga wani bawan Allah ya kira ni, ya ta turo min message kala kala, dan Allah ina son magana da ke, dan Allah ina son magana da ke. Sai na ce okay. Kawai yana kira na, sai na ɗauka. Ina ɗauka muka fara magana da shi. Shine wane wane. Sai na ce to ya akai yadda kike harkar nan ta arziki, ake harkar business nan, da Allah akwai kuɗi, ba zan ɓoye miki ba, gaskiya sata kuɗin mukai da ni da wanci. Yana kiran sunanta, na san sunan kamar fitaccen family ne, wance wani. To sai na ce a na san dai yar uwarta wance. Ya ce eh, yar uwarta ce. A yanzu haka sun saci kuɗin na Najeriya. Wallahi in aka faɗi adadin, ku kanku ba ku san me za a iya yi da wannan kuɗin ba, saboda da wannan kuɗin da jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa da kowa da kowa nasa ba za su iya cinye wannan kuɗin ba. Bayan ya gaya min, na ce okay, ban katse shi ba. To ya kamata mu haɗu kaza kaza. Na ce ba matsala, zan zo Kano kuma zan je Abuja. Na je Abuja zan ma magana. Ya ce baya shiga Abuja saboda ya tabbatar za a iya kama shi. Da haka ya ma ban Najeriya na ko Senegal ne. To yanzu shi sai dai mu haɗu a Kaduna, don Kano ma ba zai zo Kano ba. Na ce to babu matsala, mu kuma za mu zo Kano. In muka zo Kano za mu yi maka waya sai mu haɗu. Bayan an yi wannan, kawai sai na kira waya na gaya barista Abdulaziz, yana nan da ransa, ya san an yi. Sai kuma na gaya wa ex husband dina, na ce masa kaji kaji ga abubuwan da suke faruwa lokacin muna tare. Bayan na yi musu bayani, barista ya ce bari na san me zami. Sai ya invite ɗin ɗan uwansa. Ɗan uwansa soja ne babba a nan Kaduna. Sai ya invite ɗinsa, shi ma ya invite ɗin abokin, suka taho da bindigoginsu a aljihu. Kwata-kwata mu muna nan za mu yi meeting, shi bai san me muke shirya ba mu ba. Bayan mun zauna mun tattauna da shi, yake gaya min shi fa gashi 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 gashi. Na ce to bari in gaya ma gaskiya. Na ce magana da zan gaya ma shi ne a je a dawo da kuɗin nan, saboda in aka dawo da su at least mutane za su amfana, a talaka zai amfana, kuma kuɗin da 'yan Najeriya ne da to su ma za su amfana. Da haka ya kamata a dawo da kuɗin. Shi so yake in karɓi kuɗin, ko da ba zan ba shi riba ba, ya samu mafaka. A lokacin da na ba shi amanna, magana ake ta daloli biliyan kaza, kuma suna Dubai kuɗin. Kuɗin a nan suke Dubai. Kawai yana neman wanda za a samu haɗin kai, wanda ya saba harkokin arziki, a yi amfani da akawun ɗinsa, duk abin da za a yi a yi a gama. Na nuna masa, na ce to ban san zancen ba kwata-kwata, ni wannan ba za a yi ta da ni ba. Na ce amma na yadda in ka dawo da kuɗin, in har ka ɗauko su ka dawo da su, amma ba sa hannuna, yadda ka kai ban sani ba, haka za ka dawo da su ba tare da na sani ba. Amma in ka ce ga su, ni na san da hanyar da za a yi talaka su amfana. Kuma wannan na yi ne ni yin haka saboda na san a dawo da kuɗin Najeriya amfana da kuɗin ya fi a ce kuɗin suna Dubai, da in ma ya mutu ba wanda ya san yadda kuɗin suke. Ya fa zo net ne da katuwar motarsa baka haka da waye-waye suka faka. Dama mu muka samu ma belu din, saboda ba zai yiwu su su gayyace mu gurin su je ba, ba mu san ko su waye ba kai tsaye da farko, ba dan ya kira sunansa ba. To wayannan irin abubuwan shine suke banna suke yaƙi da shi ciki da waje. Abin da yasa kai tsaye na kira sunan ki banna, saboda a yanzu dai ban ga wanda yake yaƙi da irin wayannan abubuwan ba irin wannan bawan Allah. Muna buƙatar irin suki banna miliyan sau miliyan.
Najeriya kafin ta gyaru. Muna buƙatar shugabanni marasa kunya, marasa tsoro. Wannan ba wai talla zan wa wani ba, amma irin su Kwankwaso aka nemo zakakwarai irin su, to su ne za su iya canja Najeriya. In ba haka ba, tsofaffi su hau sauka, matasa su hau. Ba iyakan shi kaɗai ne ya kira ni da irin wannan ba, amma bidiyon ya yi tsayi da yawa. Zan sake yin wani bidiyon na matar gwamna da ta kira ni da yadda muka ɗebe da ita. Waɗanda duk in dai aka yi min irin wannan invitation ɗin, in zan je ba ni kaɗai nake tafiya ba. Don wanda aka yi min na matar gwamnan ta zo muka haɗu da ita, ita ma akan dalolin da ex husband dina da Muhammadu, duk wanda ya san ni ya san kamfani na ya san Muhammadu Manaja da Muhammadu, mu uku kenan, mu uku muka je wurin. Amma dai labari yana nan dogo. Akwai ana wadaƙa a Najeriya, an rusa Najeriya, an taɓarɓara Najeriya. Duk inda kuka je ba mutunci. Najeriya babu wani mutunci, babu wani sauran mutunci, ba mu da mutunci a idon mutane. Yanzu kuna kallo, sorry, in kana neman mutunci ba za ka yi ta yawo da fasfo ɗin Najeriya ba. Wallahi tallahi, tsakani da Allah, Najeriya yanzu gashi nan wai Ghana sun fara wai Najeriya must go. Za ku tuna abin da muka yi musu a shekarun baya na Ghana must go? To shine yanzu yake faruwa. Zan dawo zan ba ci gaba da baku labarin mutanen da suka kakkawo mun gwawura akan tsari da kuɗaɗen al'umma, kuma akan a haɗu da ni a yi, wanda ba wani kaɗai nake zuwa ba. Duk waɗanda na kira muku sunan suna nan a raye. Abubuwan da suke faruwa kenan. Ina fatan dai Allah ya mana magani kawai, Allah ya mana magani. Amma zan baku labarin yadda muka wani.